Kana da Ƙur'ani a yanzu ka kawo in dafa na tabbatar maka da Tinubu zai koma.
A in ka faɗin kai rantsuwan ma ni ya ishe na ni musulmi.
Ni na Ce maka ai na ce kana da Ƙur'ani, kowane Ƙur'ani ka yarda da shi, bugun hannu ko bugun na dudu?
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdullahi Sharagu wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Yau ma ga ma cikin shirin Daga Bakin Ka Show, kamar yadda muka saba kawo muku manya-manyan baki na musamman. Sannan wannan shirin namu mai albarka, kamfanin Dairy and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Ga mu da babban bakonmu na musamman. A kun san dai wannan, kuna ganin sa ko ina, duk inda ake sa kuɗin dai abin siyasa ne za ku gan shi yana wurin, yana kan gaba. So zai gabatar mana da kanshi, sannan za ku ji da me ya zo mana wannan zauren namu mai albarka. Kabo.
Sunana Shak Jamilu Dan Uda Kabo.
A zan cire Shak ɗin nan, faɗi sunan dai kawai.
To Saboda me? Amma dai na ce Dan Uda Kabo.
Eh to, faɗi dai yadda.
Amma wannan shiri ni ba ne ya ɗauki nauyi na, ni na ka kaina.
Ok to.
Yawo.
Amma ni shirin kamfanin Dairy and Spices ne suka ɗauki nauyi.
Eh shine Ai ni na ce ni ko ba ne ya ɗau nauyi na.
Ok, ba wanda ya ɗauki nauyin ka.
Eh, kai kuma kai ake ɗaukar nauyin ka.
Eh, ni an ɗauki nauyi.
Amma zan taimaka maka yau. Wannan shiri a ce wannan kamfani shine ya samu damar ɗaukar. Alhamdulillah, yau Allah ya sa za mu taimaki wannan kamfani. Tunda kai suke ɗaukar nauyin ka, ni kuma su ke ɗaukar nauyin.
Zan taimake ka dai.
Za mu taimaki juna dai.
Yau to na yadda.
Na yadda haka, amma ni ne a gaba.
A gariya ne, kai ka zo inda nake. So ina so za ka yi mana introducing kanka, gabatar mana da kanka a taƙaice.
To alhamdulillah, kamar yadda aka sani, ni Jamilu Dan Uda Kaba sunana. Kuma hadimi a gidan Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya. Kuma na gaba gaba a jam'iyyar APC wajen faɗawa al'umma da mutane gaskiya inda za su dosa, domin wani a duhu yake, bai san ina za ka gaya masa, bai san ina zai bi ba. So kuma Allah Ubangiji ya kawo mu a matsayin mu na shak shak. Muke gaggaya wa mutane idda ya dace su bi kuma idda ya kamata ba su bi ba.
Shak shak na siyasanci. To a baya can mun san Dan Guda a harkar comedy.
A har yanzu.
Gyara zaman ka sosai.
Har yanzu.
Saboda nan ba gidan Barau bane ba.
Eh, to a gidan Barau ne wanda tun da garin ma na Barau.
Mun san mun san Dan Guda a harkar comedy.
Kware kuwa.
Kuma zai daga misali muka ga gaba ɗaya ya zama cikakken ɗan siyasa. Gaba ɗaya ma harkar yanzu ka gan shi wai ko yana fim ko wani abu duka ya ajiye shi.
To na
Me ya ja ra'ayin Ɗan Kuda ya shiga ya dawo harkar siyasa?
To na ji daɗi da ka faɗi sana'ata. Wasu suka yi ga siyasa ma ba su da sana'a, sama ta kasa kasu.
Ai siyasa ma sana'a.
Shi ne na ce maka da kafa beginning ka faɗa, na ce na ji daɗi da ka faɗi ni ɗan comedy ne.
Eh, haka ne.
Kana na shigo siyasa. A kowane bai ma san ina ya dosa ba, bai da kasuwancin, baya kwamadin, baya kaza, kuma ya shigo siyasa. So alhamdulillahi, abin da ka faɗa daidai ne kuma akan daidai kake.
Eh, to me ya ja ra'ayin ka ɗin?
Wallahi abin da ya ja ra'ayina, da yawa da yawa mutane suka ga 'yan siyasa su ne musu wani kallo wani iri. Suna ɗaukar cewa ai wani ya shiga siyasa ne bai ma san abin da yake ba. To ƙarya ne, wanda suka san abin da suke ne suke siyasa. Ni ina ganin ina da gudunmawar da zan ba wa al'umma yasa ne ga siyasa. Na farko, wani ina can a lungu, kamar yadda na faɗa, bai ma san ina ya dosa ba, amma muna fitowa muna gaya wa mutane gaskiya, ga yadda za a ga abin da ya cancanta, ga yadda gwamnati ta gyara, ga yadda bata gyara ba. Ina ganin wannan wani aiki muke, wannan in ma muka koma ga Allah za mu shiga aljanna.
Akan
Eh, akan harkar siyasa da yawa ma ai ko ne ko ina kana aikin yan wuta, ko ina kana aikin yan aljanna. To mu muna layin masu aikin yan aljanna domin mun tabbata akan daidai muke kuma akan doron gaskiya muke.
To akwai wani faifan bidiyo da ka wallafa kwanan na wanda kai har fitowa kai rantsuwa ka ce Tinubu shine zai koma a president na 2027. Me dalilin ka na faɗar wannan da wannan rantsuwar taka?
Kana da Ƙur'ani a yanzu ka kawo in dafa na tabbatar maka da Tinubu zai koma.
A in ka faɗin kai rantsuwar ma ni ya ishe na ni musulmi.
Ni na ce maka ai na ce kana da Ƙur'ani, kowane Ƙur'ani ka yarda da shi, bugun hannu ko bugun na dudu, wanne kake da shi?
Duka kowanne.
To ni na rantse maka cewa na rantse da Allah Tinubu zai koma.
Me yasa?
Hujjoji na da yawa.
To tsakuro mana.
Da wayanka Buhari ya mulki sai da muka mai da hiwali. Da wayanka aka fara titin Abuja zuwa Kano. An gama? A yi mutu?
Ba a gama ba.
Da wayanka aka tabbatar mana cewa an yi mana wuta a zamanin bara, an kirkiro gun wuta a Mambila. Da tenuwar da aka ce an fara aikin a lokacin ne aka ce an gama, an share filin wutar?
A'a.
Da wayanka aka ce za a jawo mana ruwa daga kudu izo nan, ya zo?
Bai zo.
Da wayanka aka ce za a kawo mana jirgin ƙasa in shigo, har muke ganin abu ya zo da aka ture, an yi?
Baya ba, amma kuma da wayo na da ba a insecurity na kashe-kashe da sace-sace da ake yi.
To a gwamnatin ma aka fara kashe-kashe?
A tun gwamnatin Goodluck aka dan fara, amma kidnapping dai bai ƙarfi ba sai da gwamnati, sai da mulkin Tinubu ya.
A ƙarya kake yi.
Me yasa kace ƙarya ne ke?
A zamanin Buhari aka yi kidnapping har da na hauka.
To me yasa shi da ya zo ba a daina ba?
Amma ka san an samu nasarori wajen kama masu kidnapping nan?
Ai wasu ba su sani ba.
To amma kai yanzu na gaya maka, kuma kai ka sani, ka ji tsoron Allah, kana duba waya da idan ka san an kashe Kacalla, an kama Kacalla, an kama mutane wanda suke garkuwa da mutane. A zamanin Buhari an kama wani?
To maybe hankali na baya kan.
Baka da shi ne, da kana da shi da ka gane, amma ni da eh wallahi da kana mu ai da muke da hankali mun gani kuma mun gane.
Amma baka ganin cewa kamar talakawa sun gaji da mulkin wanda sun fito?
Su waye talaka? Ba mu ba ne?
A kai baka cikin talaka.
Haba.
Allah.
To gaya mun plaza ta Azurot.
Ai
ko ka gaya mun ina nake kai.
Kana da rufin asiri, ai akwai talaka wanda shi Akwai, ni na da rufin asiri.
Baka da rufin asiri? Ni talaka ne, kuma talakan masu mulki, talakan masu sarauta, kuma talaka.
Eh mana, Dama talaka ne mana.
To tsaya.
Amma shi talaka ai bambanci talaka. Akwai yanzu wanda shi, akwai wani wanda naga ya fito ya wallafa bidiyo, yace shi ba damuwarsa ya ci abinci ba, su a basu su kwanta. Wanda suke irin garin su Zamfaran nan, ƙauyukan Zamfaran da yake, suka ce su ba damuwarsu ma abinci ba, su a bar su kwanciyar hankali ma samu su kwanta.
Hankalinsa a kwance yake har ya ɗau bidiyo ya wallafa.
To ai yana da gudowa ya daga cikin garin.
Ka tabbata tsakaninka da girman Allah zaka nan da gudu ai?
Saboda me zan rantse?
To ka ƙarya kake.
Gani abin da na gani ne ai.
Abin da ni nake gaya maka cewa propaganda ce ta yawa da yan adawa na siyasa suke nuna Tinubu ya gaza, amma maganar gaskiya, tsantsa aikin da Tinubu, in za a fito a faɗa, in za ka fito ka faɗa tsakaninka ga Allah Saboda irin ku ne suka yi karanci, gurɓatattu.
Me yasa ba za a fito a faɗa ba? Ni gurɓatacce?
Eh, kaga abu mai kyau baka yada ba, so kake sai an zo gurin ka an yada. Wannan ita ce problem, wannan ita ce matsala, kuma ku ne matsalar ƙasa. Da a ce idan ka ga abin kirki Wallahi matsalar ƙasa ne kai, saboda ka ga abin da Tinubu ya na kirki, ka ga na banza, ka ƙi yaɗa na arzikin, ka yaɗa na banza.
Yanzu ni matsalar ƙasa ne. Yaushe na yaɗa?
Ga kana tambaya ta? Ai wannan ma yaɗawa ce.
Tambaya yaɗa ne? A wannan ba yaɗawa ce.
Ni nake gaya maka cewa
Kai ka bani dama kace in tambaye ka duk abin da ya kamata.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, Tinubu ya fi Buhari. Billahi azimin, Tinubu ya fi Goodluck Jonathan. Billahi azimin, Tinubu ya fi Obasanjo, ya fi Atiku.
Yar'adua.
Yar'adua ya yi ƙoƙari, saboda lokaci bai ya kure, dole mu yaba masa, saboda a lokacin da Yar'adua ya zo, da an bari ya karasa abin da ya ɗauko. 7 point agenda ne, ina baka da wayo, mu muna da wayo, aka fara 7 point agenda. A wani agenda sai da Najeriya ta san kwanciyar hankalin ta mai, sai da ya sauke shi. Kana da wayo a wannan lokacin?
Ina da wayo wani.
To ka san 7 point agenda ko baka sani ba? Wannan duk gidan TV ake sa.
Na sani.
To dan Allah dan Annabi, a wani ajanda mutanen Najeriya ba su samu natsuwa ba.
To ai babu waliyin shugaban kasa dama kamar Yar'adua.
To Allah ya saka ma da alkhairi, kaya ba, amma duk wayancan su suka rusa mu. Obasanjo ya fara ɗauko da za a rusa arewa. Duk wani kamfani da ya kamata a ce kai wannan abin da ka zo kake yi, da tuni kila ka taɓa riƙe manajan kamfani, ko ka taɓa yin wani abu, ko ka taɓa wani abu, da tuni kila ka yi manajan. Amma Obasanjo da shi da wannan Atikun, wannan Atikun, wannan maƙiyin arewa, suka tarkata suka sayar da wancan busasshen na Kaduna, wancan busasshen wanda ike hannu, ba ma fata Allah ya saka i fito i tsaya haka. Suka tattara komai, suka ebe, suka samu a bala'i, suka samu a masifa, kuma za su zo su da shi aka ƙirƙiri APC. Aka gama da ita, i gama a ita, kuma wai koma dan arewa ina da tunanin da hankali zai ce wai Atiku, wai da wannan busasshen na Kaduna, wai su za su gaya wa mutum inda talaka zai bi? Kun tara kuɗaɗe a ƙasar waje, kun ba ƴaƴan ku suna suna zuƙe zuƙe, suna shashi a ƙasar waje, ba ku gina arewa ba, ku taimaki arewa ba, kuma ka zo ka ce in zaɓi wani akan me? Why? Akan me?
A zabuwa.
A zaɓi wani wai a bar jam'iyya bi sai a sun ci gajiyarta, kuɗin da ya samu da kuɗin da suka sata da cutar da suka, har ka koma ga Allah, in dai ba kwana fata ka zama ɓarawo ba za ka yi ba. To wayannan mutane su ce wai ga inda zan bi, su sun gama ɓata, sun gama lalata ta. To wannan ita ce magana ta kaita. Tinubu wali ne, Tinubu mutumin arziki ne. Wallahi ba taɓa waliyin ɗan siyasa a yanzu ni a doron duniya da na gani irin Tinubu ba, domin duk wata nasara da kake gani, appointment ɗin da Tinubu ya ba, tun da aka ba Najeriya ba a taɓa ba wani ba a Kano ba.
Amma an ga ai yana kwakwashe abubuwa daga arewa yana kai su.
To ga mun ɗaya da ya kwaye, sai in ce ƙarya ne.
Sai ka karyata.
Eh, to ai so nake gaya mun, tunda kai ma abocin jin munafurci ne, gaya mun ɗaya.
Amma an ce yana kwashe, an yana kwashe.
An ce ni kuma ce ƙarya ne, an ce ƙarya ne.
To manya-manyan mukamai yan kudu sun fi mu.
Au haba, wai da wuce sana president a arewacin Najeriya wai?
Barau.
To da ina ne a Osun yake?
To kuma shi waye leader din?
Wani kaga ministan ina yake? Ministan tsaro ina yake?
Wani minista? To ai saboda mu ne muke Mu muke da ƙarancin tsaro ai.
Ƙaramin da babba a ina yake?
Dole a kawo mana su ai.
Ka gane wani abu, in duk da kake faɗa wannan magana, abubuwa da yawa a arewacin Najeriya ne, amma babban matsalar da yake damun ku, mutane suna muku propaganda, suna muku ƙarya, suna yaudarar ku, suna ƙarya, saboda ana amfani da ƙaramin knowledge, ƙaramin kwakwalwar ku. Mu kuma mun san ƙarya ne. Mutane ɗan adawa su ne matsalar tsaro.
Wallahi duk yan adawa suke hasa tsaro, a je a Chad, a Mali, a je a kashe mutane, a cewa a Najeriya ne a dajin Zamfara. Kuma wallahi ƙarya ne, ƙaryar banza ce da iskanci. In za ka zo a gaya maka yadda tsare yake da tsare yanzu, mutum ko ɗan adawa ɗan tsinan ne ina ne ya isa ya kalli Nuhu Ribadu ya ce baya ƙoƙari? Ka isa ka ce Matawalle baya ƙoƙari? Ka isa ka ce irin su Sanata Barau ba sa ƙoƙari? Ka isa ka ce irin duk wayannan gwamnati a ƙarƙashin wa suke ne? Ba ƙarƙashin Tinubu ne? To amma a kawo maka a zamanin Buhari, in ka ji jiniya to wucewa suka zo shi, ba a zuwa kama kowa, an kashe mutane, an hana. A nan ɗin nan, nan Kano ɗin nan da kake wannan maganar, wannan lissafin da ake da zamanin da ake wannan maganar yanzu, ba Kano aka shafa da mutum nawa ba a zamanin wancan mutumin banzar? Aka shafa da mutum 200,000.
To, tambaya ta gaba.
To.
Me yasa kuna cikin jam'iyyar APC kuma kuke faɗa a junanku? Kafin na sauke maka tambayar. Kwana-kwanan nan an ga an yi faɗa tsakanin yaran Rarara da yaran Barau Maliya. Sannan kuma kana ɗaya daga cikin wanda ake cewa kai ka haddasa saboda wai ka zagi mai gidansu.
To, kayi magana a wannan magana, kayi kuma ƙarya.
To.
Dan kuda yana faɗa da Rara kan kansa. Ni da Rara nake Saboda ina tallata APC.
kake faɗa da Rarara?
Mu amma yadda ake rataye Qur'ani in ka za mu gwamnati rataye Qur'ani muka ce za mu kare mutuncin APC, za mu kare tsarin ta, kuma za mu tallata Qur'ani.
Shi ma kama ai yana kare.
Ba haka ba ne.
To.
Ya sauka daga titi mai kyau ya shiga gurɓataccen titi.
Me yasa?
Muka ce idawo.
Me yayi?
Dan arewa ba so ike ka ce a za a zaɓi Tinubu dole ba. Dan arewa bai ce dole sai Tinubu ya ci zaɓe, kana jina? Dan arewa ba a ce za a tirsasa ba, saboda muna ƙasar yanci, muna kan mulkin yanci, kuma ba dimokuraɗiyya muke yi. Ya ɗauko tallansa wanda muke ganin ba daidai, muka ce ya hau kan layi. Wannan kan layin da ya saka ba da umarni da shi da Abdullahi Marke suka zo suka yi tsarin su, suka ce ga yadda za su yi a zagi Barau. Mu kuma muka ga da mutum ya zama red line ne, in ka taɓa Barau, ko ina kai bilalabi ko gawa nake za a ban dama magana sai na kare shi. In dai ka taɓa red line ne, duk girman ka, duk mutuncin ka, duk naɗin sarauta ka, ko a duk mulkin ka, yana taɓa ka. Shine dalilin.
Kana nufin shi ya fara taɓa Barau?
Ai ba da shi muke ba, ba kan magana cikin magana gyara. Me ya kani da shi muna magana gyara? Barau ne ice in ce gyara? Barau ne ice ba a yin daidai? Kawai saboda buƙata ce, dama akwai wata abu a ƙasa. Ya za a taɓa Barau, a togar Barau? Mu muka ce ba a isa ba. In za a taɓa Barau, to wallahi sunansa, na rantse da girman Allah, ko ya kai farin wata sai mun disashe shi, sai mun damejin sa. Mu da muke na ai ba abin da muka sani, ba abin da muke Barau muke karewa, muke kare APC, muke kare duk mutum mai mutunci. Wannan ne tsarin.
To ai na ga shi ma dan jami'ar APC ne kuma ya bata gudunmawa.
A shi ai dan dan kasuwa ne.
Kuma yana bata Maryam.
Waƙa duk waƙa da ya biyan sa ake. Wacce waƙa ya tsakani ga Allah, ko jiha ta da ya biya akai, ka biya mutum kuma Ya ne za ka cewa ni ka zaka kallo ga ni, kai ka isa ga mu Rara ne ko ka san ga maka shi?
Ka san lokacin da ake biyan sa?
Kai baka isa ga mu shi ba, tunda ni sin 21 years mana tare, na san waye shi tun yana koyo har ya zama wani. Abinda ni nake faɗa maka cewa biyan sa ake yanzu, ya kamata ya zama dan siyasa. Da can lana ne, tafiya ike a keke ke koyo, amma a yanzu ba yadda za a yi kana zama mai mota ɗauke da yanzu yake so ya zama.
Ya shigo ɗan siyasa.
In ya ai wala bi za ya da lana na lana ne, amma dole ya zama wajibi ya zama tan da ya koyi siyasa, yana so ya zauna lafiya.
Behind zama
Wannan ita ce magana ta gaskiya. Mu duk duniya idan kai abu ba daidai, muka ɗau alƙawari muka ce za mu tallata nun, ba abin da ka zo za ka sauka da kalayi kowa ka za mu gaya ma gaskiya, sai dai mu bata.
To ai ma na ga gudunmawar da yake ba.
Ni ban bayar ba. Ni da nake bawa tsakani ga Allah, shi da ake biyan sa. Ni tsakani ga Allah nake biya, ka ga wanne yake biya?
Ai biyan ka ai.
Haba, to ga mu da ni ina da hujjoji biya kai da yayi yayi ya fi zauna, ni kuma ba biya na ake ba.
To a ina kake samun kuɗin?
A to Allah na tuba, ai tukuici wani abu ne. In kai abu aka baka tukuici wani abu ne.
To shi ma tukuici ake.
Haba haba, so nake ka ce A'a, ni tukuici ake bani, shi kuma ba tukuici ake bashi.
Shi ma sai wa ga tukuici ake.
Wannan ita ce magana.
Tsada ake da shi ake biyan.
Sosai, a biya in ta yi daɗi a yi man liƙi a bashi kuɗi, in daga baya kuma alheri ya shigo. Wannan ita ce magana kawai, Alhaji.
Ka ce a kaf Kano, a wani bidiyo da ka wallafa cewa babu wanda ya kai Nuhu Abdullahi, ko kuma ka ce shine kamar ma wali.
Eh, a duk Kannywood.
Eh, duk Kano.
Babu mutumin da yake daga daraja a Kannywood ba wanda yake daga mutuncin Asiwaju ba a zage Asiwaju, yake tallata aikin Asiwaju da line NSA Nuhu Ribadu, babu waliyin dan siyasa a cikin Kano sama da Nuhu Abdullahi.
Me yasa?
Hujjoji na shine in zai baka ba haifar ba, in zai tallata Asiwaju ba sai an rawa ba, In zai yi abu na Asiwaju, ba sai ya yi gayya ya haska duniya ta gani ba, ce yake haramun ne zai ba haska. Ko lokacin da aka bashi shugaba na shinkafa, munafukai ne, yan iska, mutanen banza suka ɗauka suka yi posting. Duk abin da Nuhu Abdullahi baya posting account ɗinsa, wallahi dan ya ba da abu. Kaga wannan shine ke kara Tinubu mutunci da daraja. Kuma duk aikin Asiwaju na 19 Northern States, kai duk Najeriya ma, ina bi in ɗauko gaba ɗaya ya haska, yi shi cikin natsuwa. Wayannan mutanen, duk wanda kaga ya zo ya ɗauko tallan Asiwaju ike.
Ka karɓi Shinkafa kenan.
A shinkafa? Ai ni ne manajan ta ma. Billahi allazi la ilaha illa ni ne manajan na an shi buhu ya kai 50.
Na ka kai?
Ya ne na kai? Ni ma ina da talaka kamar yadda kake zargin cewa na dan samu kuɗi. To na samu kuɗin, alhamdulillah. Kuma ina raba mutane, ina da iyaye, ina da yan uwa. Akwai mutanen da yan uwana ne ba su da ƙarfi, ka gane, amma suna cikin kwanciyar hankali, suna jin daɗi.
Sabida?
Eh, saboda rayuwa, tunda suna samun gunda su kwanta su tashi lafiya lau. To Nuhu Abdullahi ya zama wajibi a yaba masa, kuma ya zama wajibi mu yawa NSA Nuhu Ribadu, domin ina ƙoƙari 100% a wannan tsari. Amma ina son tabbatar maka da cewa wallahi babu kifi musulmin Allah a tallata Tinubu irin Nuhu Abdullahi. Kuma kowa ya kai kace Nuhu Abdullahi ya sauka daga shelda, za mu ce kai ka sauka akan shelda, amma Nuhu Abdullahi akan daidai yake. Yasa nace babu waliyin dan siyasa a Kano sama da Nuhu Abdullahi, kuma saboda in
Duk gudunmuwa da Rarara yake bayarwa.
Dan Allah, dan Annabi, ya kai ni ba da gudunma?
Yana
Ni ya kai ni?
To ba mu sani ba, mu gani ba.
Alhaji, tsaya ka ji in gaya maka.
Ba mu gani ba ai.
A to ai abin da yasa ba za ka gani sai da ka anshi kuɗin sa.
Mun anshi kuɗin sa Mun anshi kuɗin sa Amma dai ai a baya baya kai ka bi Rarara.
Ka anshi kuɗin sa ne. Ai ni ba biya na ake ba. Ba na bi, to ai ni taimakon sa ne. TikTok ɗin nan ba ni kirkiro su ba ne. Ni na haɗa wannan TikTok ɗin, kai ka sani, na sani. Duk wani yaro da yake rashin kunya TikTok, ni ne ubansa, ni ne uwarsa, ni ne kakan ubansa.
To kaga ya jagorance kai.
Ni ne na bai, saboda yan fim suna zagin sa, nace duk uban da ya zaga ku sa yara su zagi ubansa. Ni ne.
To me yasa ka bar shi?
Saboda kawai ba adalci. Duk duniya in kana abu akan gaskiya, ka nuna gaskiya. Ni za ka jin gaya ma, in ne rayin kunne kuskure kuskure ne. In ban yi kuskure ba, a faɗa min ban yi ba. Amma ka sani cewa ni Jamilu Dan Kuda Kabo.
Ka ce ka fi Rarara da gudunmawa.
Sosai.
Ana samun natsuwa da ƙarin soyayya tsakanin iyali da dangi a lokacin da ake cin abincin dare, musamman abincin da aka yi amfani da ɗanɗanon Dahir Kori. Dahir Kori yana ƙara danƙon shakuwa da kuma kaifafa basirar yara. Uwar gida, kina son kowane girkin ki ya zama na musamman? To ki yi amfani da Dahir Kori domin yana da wani sirri na musamman. Yana sa ɗanɗanon girki, yana sa girki ya daɗi, yana saka ƙanshin girki. Hakika ni da iyalina mun yarda da ɗanɗanon Dahir Kori.
Tabbas ba zan taɓa iya girki ba tare da Dahir Kori. Dahir Kori shine zaɓin.
Dahir Kori shine sirrin fitar mata kunya a duniyar girki.
Tunda ni tsakani ga Allah nake, ba biya na ake ba.
Ya yi auren yara da yawa wanda ya biya musu sadaki, ya ba su wurare, kuma ya babba mutane sana'a, ya rarraba mutane mashina, ya rarraba mutane motoci.
Ni ma na raba bashi na, amma abin da nake so da kai yanzu, auren da aka yi, ka tabbatar mutum nawa ne suka ba da gudunmawa a auren?
Eh.
Mutane nawa ne suka ba da gudunmawa Abin da ni nake gaya maka, a kowane lokaci ina yaba Rara wajen ina waƙa mutane suna saurara.
To ai dama dole mutum zai ba da gudunmawa.
Ka gane, zan masa yabo akan wannan yawa ba da gudunmawa. Abin da yanzu duk duniya a kowanne ya daga darajar Rara sama da Buhari, amma ya ka kare.
To ai siyasa.
To abin da ya sa muka fara datse igiyar kenan, kabi da ka aiwata Tinubu.
To ai kai ma yanzu baka go abin da Rarara a wannan yayi, Buhari yayi, still kai ma yanzu baka goyon baya.
Abin ni me na ci, me aka ba? Ya kake wannan magana?
Shi ya ci.
A ya ce alhamdulillah.
Kana haramun ne kenan.
Ka ɗauko hoton kafin Buhari ya hau, ka ɗauko ne yanzu ka hada ka ga ya ake ciki.
Haramun ne.
Amma ni abin da nake gaya maka, kowanne lokaci muna faɗa cewa Rara ina ba da gudunmawa, amma akwai gun da yake batawa. Ai ba matsala ba ne, waye ce maka ba ya daidai? Amma kuskuren da ake yafi yin normal. Ka san su abin da yasa yara suke ta wannan surukatan, wasu suke magana, wasu daga ciki ka san su ba san yadda harkar aka ɗauko ta ba, san yadda tsarin yake ba. A muna yaba masa sosai, yake kira ni abubuwansa, kuma na waye gudunmawa. Propaganda ne na fara Rara a duniya. Ni na ce digiri ko primary bai ba, na ce digiri kuma na janye ta a satin da ya wuce.
Me yasa ka janye?
Haka kawai na janye haka, saboda na san bai ba, ƙarya ne nan da ce Allah na tuba.
Ya yadda ka yadda a siyasa
Haka kawai na ce digiri, haka kawai na ce ya gama digiri, aka ce na ce National Open University, haka kawai. Kuma ni ne na ce da arewa duk wannan izagi uwar Rara, uwar sai zaga, ba irin zagin da ba a yi min ba a duniya. Lokacin kuma wa'annan suna ina? Lokacin su yan fim din suna ina? Lokacin ina yaba masa, akwai abubuwan da yake nake ba masa, akwai abin da yake kuskure ne.
Abin da muke faɗa kenan.
Kai ma ka yadda kana kuskure?
A sosai mana, ni waye? Annabi Allah ne kawai bai kuskure ba, amma ni ɗin banza waye ni ba na kuskure? Ni wa? Abin da nake gaya ma, in kai a gaya maka, don me ba za a gaya masa ba? Waye shi? I know ku ne wanda kuke kare dan ana ba ku wani kuke tsoron sa. Ni na tsoron sa ne? Alhaji, ni na tsoron wani mutum ne da aka wada ba ni ba. Kai ni cin naka ne ba, duk bala'i ka zai iya taba ka, ba ruwana da kai, duk girman ka. Mai gida na baro, ina gaya maka gaskiya duk duniya in ce ba kai daidai ba, kai daɗi, ga kaza ga kaza. A gani yake mamaki ake zai da mai gidana ne. To shikenan, yadda Allah ya bawa malamai, amma Allah ya bawa malamai alama amana al'umma suka ƙi faɗa gaskiya, ni kuma ina ganin na kwaikwayon malamai, ba zan gaya ma gaskiya ba? Waye kai? Ba ai dai ba wani mutum da ya isa ba zan gaya ma gaskiya ba. Haka Allah ya ni kuma ni da kake gani na, ko tema daɗi ko kar tema daɗi zan faɗa. Shine matsala, sai dai ka jawo shi na.
Kun ji tattauna mu da ɗan Kuda Kabo a cikin wannan shirin na mai albarka Daga Bakin Ka Show, babban bako na musamman a wannan satin. Muna godiya masu kallon mu da sauraron mu, mun gode.